Masu kallon mu, ga dambe nan an shiga tsakanin Bahagon Autan Mamman da Shagon Ɗan Kwairo. Bahagon Autan Mamman shi ne Bahago mai jan hula da kai ne. Shagon Ɗan Kwairo na ɓangaren Gurmaɗa shi ne mai dada. Badame da laya ga wuya ne. Wannan damben da shi an na farko jiya dai shi Ɗan Kwairo shi ya kama Bahagon Autan Mamman. An ka ce dambe ya kwana. Ga damben na ana lisawa, ana aunawa. Amma babu wanda ya kai sara har yanzu. Ga damben nan dai. Shagon Ɗan Kwairo ya kashe Bahagon Autan Mamman.
Bahago Ali Talala da Allah hita.
Kai Bahago. Haba. Ga dambe nan tsakanin Garkuwar Kurma da Bahagon Ramadan. Shekaran jiya ne ba Garkuwar Kurma ya killace ko ya ce ya halaka Bahagon Ramadan. Ya bashi zaune. To ga damben nan an nemi damben ne. Kawo yanzu dai ana ɗaya da ɗaya. Kowa ya buge wani, shi wancan ya buge wanga Marbaye. Shi kuma ya rama Sakkwato. Ga damben nan dai.
Wanda shi ma dambe ne na tafi tsakanin
Ga damben nan dai. Bahagon Ramadan ya tuka ƙasa, ya yi nauyi, ya sake miƙewa.
Inda Bahagon Ramadan ya masa a Maraban Nyanya.
Damben dai babu wanda ya kai sara. Bahagon Ramadan ya bugi iska. Wato yana aunawa daga nesa. Ga damben nan dai. Kuma ya zo da Bahagon Ramadan ya ki bari ya ci. Ya riƙe hannu ne amma ina. Ya zai so shi zai yi. Ga damben nan dai. Ana jijjiga ƙafafuwa. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ya kai shi ga buhu. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Garkuwar Kurma da shi da Bahagon Ramadan.
Ya yi mai hannu ya ce bari in dawo. Ga damben nan tsakanin Bahagon Ramadan da Bahagon, wato da Garkuwar Kurma, ga damben nan an kwanta.
Za a haɗa shi dambe da Autan Mamman Da Dogon Sisko.
Ana ta lisawa,
Za a haɗa shi dambe da Zazu. Za a haɗa shi dambe da Alasan.
Ga damben nan dai.
Waɗanda mutum huɗu. Kai!
Ga damben nan dai. Bahagon Ramadan ya kai sara daga nesa amma ina.
Ni na san ba ka jira. Shi ko shege ne mai wayo.
Ya take shi, gashi nan yana bi ne a hankali.
Damben da haka aka yi ne da wallahi. Duk kun lalace.
Yana ta lisawa, yana aunawa. Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Faɗuwa ga ɗan dambe ado ce. Faɗuwa ga ɗan dambe tawa ce.
Ga damben nan dai.
An shirya an waɗi. An ta yi bugu an waɗi.
Yana mace Bahagon Ramadan. Ya kai shi ga buhu.
Kowa ya san wani. Da haka nan wani malami nan wurin mai gida nan.
Damben nan dai. Yana kai.
Kun san
Yana kai amma ya ce. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. An sake walwalewa. Kai, ana kasa mai aiki, ana kasa mai dambe. Ya sa ya kai Bahagon Ramadan ga buhu. Ya yi mai hannu.
A season ɗin da dai take
Barandami daga ɓangaren Gurmada.
Da kaka tona mana asiri.
Barandami.
Sai bari ne abin da ɓata mai rai. Bahagon Tale ne dai da Autan Mai Barandami. Bahagon Tale na ɓangaren Jamus shi ke da gajeren wando baki. Autan Mai Barandami na ɓangaren Gurmaɗa shi ke da wando ruwa. La ilaha illallah.
Ya kai kyakkyawan farmaki. Cille. Barandami. Ya Barandami. Challe yana gwada mai Barandami.
Bahagon Tale ne, Autan Mai Barandami. Wannan nan dai. La ilaha illallah.
Rataya. Challe.
Yaƙin da dai ake ta bugawa yau dai, gaba ɗaya duk tsakanin Gurmaɗa ne da Jamus gaskiya. Autan Mai Barandami ne da Bahagon Tale. Bahagon Tale ya taɓa Autan Mai Barandami. Komi na iya faruwa yanzu. Bahagon Tale da Autan Mai Barandami ne dai. La ilaha illallah. La haula fi sha'atillahi. Alƙalin wasa.
Mai sallah ya ɗauko mai zafi mai wawake, wanda mai sallah in bai wasa ba yana iya sallar kura. Sallah. Shagon ya mai sallah ya koma salon farmakin kafa, shi ma ya mai da martani kafa mai sallah. Baban yara. Wasiƙa shagon Autan Tabara. Wasiƙa. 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 Wasiƙa ba da kari. Lamani. Alƙali na tsakiya da fafata wannan wasa da Batiri mai sallah. Ta gaba mai kallo gajeren wando mai sallah. Babu mai kyau. Mai sallah. Waware. Waware. Mai sallah. Mai sallah. Waware. Waware. Sallah. Mai sallah. Ya kace ya riƙe. A ware.
Kai zurka ne ya dora Abdul, ban dutsen nan zauna ka sama.
Ƙarfi da ƙarfi, ƙarfi da ƙarfi. A ware. A ware. A ware. Mai sallah.
Ana cewa alƙali ya sa wasa biyu, abin babu nasiha. Masha Allah.
Chairman.
Yau wallahi tambaye aka yi. An buge ta da bura. Ina bugu. To shi yau kana son ka wuce naira 5,000. Buge shi in baka 5,000. 5,000. 5,000. Kai ɗan to shi kai. Ya uba. To haka ni ce ka zan kai ga ka ƙato. Kana jin tsoro. Eh. Kada ka bada dama a mutu. A mutu ni ce kai. Yau 5,000. 5,000 wallahi. 5,000 wallahi. Kai na sa. Na sa'atin lahi. Dogon Alasa. Sabon Dogon Alasa.
Kai wanga ka ɗauko wanda ya fi ka girma gaskiya yau. Su kattin banza yanzu wai da yara suke ja. Ɗan shan su.
Eh?
Jana wanga make ya ce ya je ja irin su Hayatu su wannan. Wai.
Irin waɗanda ya kamata ya kama, ba irin wanga ba. Shi wanga yaron ƙarfi ɗaya gare, amma bai da amfani. Bai ko shawara ke ba shi
Bai iya bugawa.
Ƙoƙari bai da gidan nan yake.
Shagon Cindo kuma babu Ɗanladi Geza. Shi ne
Wallahi yanzu dai ga da ke gani ga damben nan dai tsakanin autan Ɗanladi Geza na ɓangaren Guramaɗa. Autan Ɗanladi Geza ne dai da shi da autan Kayan Ɗan Bici. Autan Kayan Ɗan Bici ne shi ne na ɓangaren Jamus, yana da wani uncle ga kawai ɗan kyalle ja ɗaura a hannun, sai kuma autan Ɗanladi Geza. Shi ne na ɓangaren Gurmaɗa inda yake sanye da wando baki shi ma, amma dai yana da wani ratsin tsawon haki haka a gefe. Ya rutsa dai a autan Kayan Ɗan Bici ga.
Ya hana shi sakat. Musa da karan maganin
La haula fi sha'atillahi. Wannan yaron dai ƙane ne ga Dogon Ɗanladi Geza da kuma Bahagon Ɗanladi Geza. Shi sunanta shi Autan Ɗanladi Geza.
Kuma sai da su so ne lokacin da ya koro da ya gudu mada ƙarami da babba, yare da manya na ɗan kaga ya ya bugun ke a yaki ba mai masaukin baki.
Zuwa mai damben Gurmaɗa, ga garkuwar kurma nan, ga na Aisha ɓangare ɗaya, ga kuma Bahagon Mai Takwasara.
Wasu kamai
Dogon Magaji, Bahagon Buma.
kamai.
Nake gani ba.
Autan Kayan Ɗan Bici.
Mai bi an koma da yade.
A wannan dai turmi na biyu ɗin wallahi shi ma kuma Autan Kayan Ɗan Bici ya samu nasara kan shi. Na'am, ga na ga shi kuma manyan 'yan damben a kudu. Sai wallahi na ga shagon kudu nan na ga shagon Dogon Auta, Dogon da kuma Zazu.
Ya isa haka nan.
Na.